Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Ƙungiyar Serap ta maka gwamnatin tarayyar Najeriya a gaban kotu, tana mai buƙatar kotun ta haramtawa gwamnatin ƙarin kuɗin kira da data da aika saƙonni da ta aiwatar. Mutane 12 aka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wata mata bayan karɓar naira miliyan 8 daga iyalanta a Kano. Mayaƙan Boko Haram sun hallaka jami'an soji 19 a jihar Borno. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko wato a yau muna Lahadi 26 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar kare tattalin arziki a Najeriya Serap ta shigar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙara a kotu. Tana mai buƙatar kotun ta dakatar da ita daga amincewa da ƙarin kaso 50 na kuɗin kira da data da aika saƙonni da ta amince a yi. Haka kuma ƙungiyar ta haɗa da hukumar sadarwa ta ƙasa NCC a cikin ƙarar. Hukumar NCC dai ta amince da ƙarin da kaso 50 wanda kiran wato na kiran waya da zai koma naira 16 da kwabo 5 daga naira 11 da ake yi a baya. Serap ta shigar da gwamnatin tarayya ƙarar ne a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, kuma ta buƙaci kotun da ta dakatar da aiwatar da tsarin ƙarin kuɗin da aka yi. Haka kuma ƙungiyar ta buƙaci kotun da ta haramtawa dukkanin masu ruwa da tsaki wajen yin ƙarin kuɗin. Kamfanonin sadarwa a Najeriya ne dai suka ce ba za su iya ci gaba da gudanar da ayyukansu a ƙasar ba sai sun yi ƙarin da kaso 100. Sai dai gwamnatin ta amince su ƙara da kaso 50 daga buƙatarsu ta farko. Aƙalla mutane 22 aka yi garkuwa da su a yayin da 'yan bindiga suka kai hari wasu ƙauyukuna a ƙaramar hukumar Kauru a jihar Kaduna. 'Yan bindigan sun shiga ƙauyukan Kusheka kuma na Kugauta da Gishere da shigar su suka fara harbi kan mai uwa da wabi. Wani mazaunin yankin mai suna Emmanuel Johnson ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce a ranar Juma'a da daddare 'yan bindigar suka shiga yankunan sannan suka sace mutanen waɗanda galibi mata ne da ƙananan yara. A cewar sa, jami'an 'yan sanda uku ne kaɗai ke tsaron su wanda suke a maƙwabtan ƙauyukan. Ya ƙara da cewa ƙauyukan nasu sun daɗe suna fuskantar barazana ta hare-haren 'yan bindiga a lokuta daban-daban. A sakamakon haka da dama suka bar ƙauyukan. A cewar sa, an biya kuɗin fansa ya haura naira miliyan 60, kuma duk da haka akwai wasu da dama da suke hannun masu garkuwa da mutane. Ya yi kira ga mahukunta da su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun shiga garin Garo da ke ƙaramar hukumar Kabo a Kano tare da sace wata mai suna Zainab bayan karɓar naira miliyan 8 daga hannun iyalanta. Maharan sun shiga a safiyar yau wato Lahadi, wanda wata majiya ta ce sun kai yawan su 10, sannan suka shiga gidan wani babban ɗan kasuwa mai suna Alhaji Auwalu da ke sabon wato Garo sabuwar unguwa da misalin ƙarfe 1:20 na dare. Majiyar ta ce uku daga cikin 'yan bindigan wato suna ɗauke da bindiga yayin da sauran ke ɗauke da wasu makamai. Majiyar ta ƙara da cewa 'yan bindigan sun bankara sun shiga gidan ta wata ƙaramar ƙofa da ake ƙoƙarin ji daga bakin jami'an 'yan sanda a jihar Kano. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da faruwar haka, wanda ya ce jami'an sun duƙufa domin fara bincike a kai.
Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Assalamu alaikum al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya. Ina makaranta da mahaddata Alƙur'ani mai girma na tsangayu da Islamiyu. Saƙon gayyata ne daga mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين أصابت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي وإذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله.
Kulu wallahu ahad. Say to them, gwa ha, I'm the Lord, mụnwa bụ Chineke. Lam yalidi walam yulad. Amụghị m amụ, mụnwa amụghị nwa.
Gagarumin taro ne na shekara domin baje kolin baiwar basirar makaranta Alƙur'ani daga tsangayu da Islamiyu na yankuna, ƙabilu da harsuna daban-daban na dukkanin musulmin da ke jihohin Najeriya baki ɗaya. Za a karanta kuma a rubuta. An shirya babban taron ne domin haɗin kai da ƙarfafa zumunci da kuma sake ƙarfafa alaƙa da bunƙasa ta a tsakanin musulmi baki ɗaya ƙarƙashin inuwar littafi mai girma na Alƙur'ani. Gayyata ce domin shiga don baje basirar ku ko zuwa halarta domin ganewa idon ku. Za a yi babban taron ne a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rijista. Shiga yanzu ku yi rijista domin zamtowa cikin masu karantawa ko rubutawa ko kuma zuwa domin shaidawa. Dama ce ga kowa da kowa. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Wannan saƙon gayyata ne daga mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya shiyar Arewa ta Tsakiya ta sake aikewa da wato gayyata ga gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang buƙatar komawa jam'iyyar ta APC. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Sale Zazzaga ya fitar a jiya Asabar a Abuja, inda ya buƙaci gwamnan na Filato da ya koma jam'iyyar ta APC kafin ranar taron jam'iyyar na wato da ke tafe. Ƙungiyar ta ce komawar Caleb cikin jam'iyyar ta APC hakan zai ƙara ba shi damar samun damarmaki domin ƙara komawa jiharsa, wato mulkin jiharsa a karo na biyu, da kuma ba shi damar zama jagoran jam'iyyar a jihar Filato. Ƙungiyar ta ce a yankin Arewa ta Tsakiya jihar Filato ce kaɗai ba a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC ba, inda ya ce shigarsa zai ƙara taimakawa. Har ila yau ƙungiyar ta ce matuƙar Caleb bai koma jam'iyyar ta APC ba, zai iya rasa kujerarsa a yayin da zaɓen shekarar 2027 mai zuwa, sakamakon rikicin da jam'iyyar ta PDP ke fama da shi. Ƙungiyar ta ce ta yanke shawarar miƙa buƙatar ga gwamnan ne sakamakon irin nasarorin da yake samu a kan kujerar gwamnan jihar tare da ƙudurin jam'iyyar na ƙara ƙarfafa haɗin kai. A cewar Zazzaga, komawarsa cikin jam'iyyar ta APC daga PDP hakan zai sanya gwamnan ya ƙara samun damar aiki kafaɗa da kafaɗa da shugaba Bola Ahmed Tinubu domin cimma muradin ci gaba da samar da al'ummarsa. Idan ba a manta ba, a watan Afrilun Wato na shekarar 2024 da ta gabata, ƙungiyar ta aikewa da wato gwamnan wasiƙa na ta gayyata bayan da kotun ƙoli ta tabbatar da nasararsa ta zama gwamna a jihar. Wasu da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne sun hallaka kwamandan soji biyu da wasu sojoji 19 a jihar Borno. Hakan na zuwa ne kwana biyu bayan da mayaƙan suka kashe masu kamun kifi a Gadan Gari da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar. Jami'an sojin da aka hallaka na aiki ne a Malam Fatori da ke ƙaramar hukumar Abadam ta jihar. Wata majiya mai tushe ta ce an kai harin ne a sansanin sojin da ke Malam Fatori a ranar Juma'a, sannan aka hallaka kwamandoji biyu da wasu manyan jami'an soji biyu sai wasu 17. Mayaƙan sun kuma ƙone motoci da gidajen sojin. Haka kuma akwai wasu soji da dama da suka jikkata sakamakon harin. A 'yan kwanakin nan dai ana ci gaba da samun hare-haren 'yan bindigan mayaƙan Boko Haram a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. To daga ƙetare kuwa, ƙasar Amurka ta dakatar da bayar da taimako ga ƙasashen duniya. Sai dai ƙasar ta Amurka ta ce banda taimakon da take bayarwa a ɓangaren abinci da kuma tallafin kuɗi ga sojojin Isra'ila da ƙasar Masar. Sakataren Amurka ne ya aike da wata takarda hakan bayan da sabon shugaba Bola wato sabon shugaba Donald Trump ya shiga ofishinsa da ƙudurin fifita Amurka da dakatar da taimakon ƙasashen duniya. Umarnin ya shafi dakatar da duk wani sabo wato sabo ko kuma taimako da ake bayarwa. Haka kuma ya shafi taimakawa sojoji da suke yaƙi a Ukraine da kuma taimakon magance cuta mai karya garkuwar jiki da sauransu. 'Yan majalisun daga adawa ta Democrat sun bayyana cewa sama da mutane miliyan 83 ne suka dogara da tallafin bayar da magungunan cututtuka daban-daban a ƙarƙashin ƙasar ta Amurka. To masu kallo da sauraro, da wannan labarin ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.